Ina maganan kuma wani ilimi, ina maganan kuma wani hankali, ina maganan kuma wani imani, ina maganan kuma wani gani, ji, shaƙa, shafa, ɗanɗano da sauransu, balle maganan wani hankali. Ai da ba shi da ba waɗannan duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da babu halitta, da ba dan shi ba da babu musulmi, da ba dan shi ba da babu Ustaz, da ba muallim, da ba Sheikh, da ba dan shi ba da kowa arni ne. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan mu baki ɗaya halittan Allah an tafi an tsaya bakin gabar wuta, wurin yana rawa zai rubza da mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba wurin za ku tsaya ba, ku taho, ku taho, ku taho. Sai ga mu a gabar aljanna. Sai ya ce wanda ya ga dama ya shiga, wanda ya ga dama kuma ya koma ya shiga wuta. Aka ce Rasulullah, yaya wanda ya ga dama zai shiga aljanna? Ya ce wanda ya ga dama ya so ni ya bi ni sai ya shige, wanda ya ga dama ya ƙi ni ya ƙi amsa kirana sai ya koma ya je shiga wuta. To mun gode wa Allah mu da muka so shi muka bi shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka muna sada umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, zaman maulidin annabi da muke yi da ambatan halayensa da sifofinsa da ɗabi'unsa, umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala da ya faɗa cikin littafinsa mabuwayi. Ubangiji yana cewa ma bi ni'imati rabbika fahaddis. Duk ni'imar da Allah ta'ala ya ni'imta ka da ita, ka zantar da ita. In ka ga dama ka gaya mutane ka ce kai ɗan gata ne, babana mai kuɗi ne, uwata ƴar kasuwa ce. In ka ga dama ka gaya mutane babana malami ne mutafannini, uwata ko ta haddace ilimai da yawa. In ka ga dama ka gaya wa mutane ka ce babanka sarki ne, uwarka kuma gimbiya ce, ubanta ma sarki ne. Idan ka ga dama ka gaya wa mutane kai malami ne, kana da ilimi, kana da matsayi iri kaza, kana da kuɗi, kana duk abin da ka ga dama ka faɗa, ba kai kuskure ba. Zantar da ni'imar Allah ce. Mu ma mun ga dama muna gaya wa mutane mu masoyan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kai ma ka tara jama'a ka gaya musu abin da kake so, ba wani matsala a ciki, ba wani abin zargi. Saboda haka babu wata ni'ima wadda ta kai samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin samuwarsa ita ce ta samar da kowace irin ni'ima. Ubangiji tabaraka ta'ala yana gaya masa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga talikai. To babu wanda ya fita daga cikin talikai, kowa yana ciki. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa inna ma ana rahmatun mudatu, a wata riwaya kuma ana rahmatul mudatu. Kadai dai ku sani cewa ni wato rahama ce kyauta daga Allah zuwa gare ku. Allah ya ƙara mana sansa, Allah ya ƙara mana yadda da shi da kuma biyayya gare shi. Karanta su.
روضة الهادي نبينا هيئت للمتقين، كل من قالوا رضينا بالحبيب مولاي محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
حبه عين الكمال، جاهه عال وغالي، صحبه خير الرجال، بايعوا الهادي محمد. وجهه فاق البدور، زاده المولى سرورا، قد بدا في الكون نورا قبل خلق الله محمد. حبه فرض وحتم، مدحه خير وغنم، ليس يأتي القلب هم للذي يهوى محمد. بحر علم الله أحمد، كل من يلقاه يسعد، حوضه الصافي المبرد للذي يعشق محمد. يفتح الله العوالم بإمام للمكارم، لجميع الرسل خاتم الحبيب مولاي محمد.
خير خلق الله طه، مثل شمس في ضحاها، هذه الدنيا نراها في ضياء من محمد. هذه الدنيا نراها في ضياء من محمد. أكحل العينين أدعج، نوره المحبوب أبلج، أشنب الأسنان أفلج، فاق رسل الله محمد. وجهه يا ناس نائر، سيدي مولى البشائر، زخرنا نور البصائر، اسمه الهادي محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
قدره العالي المفضل، وصفه الغالي المكمل، وحي ربي قد تنزل للحبيب مولاي محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
فضله عم النواحي لظلام الكفر ماحي، في الصحارى والبطاح أشرقت أنوار محمد. شرعه للكون يعمر، وبه الأيام تفخر، دمع من يهواه يقطر من غرام في محمد. حسنه للبدر أخجل، وبه غيب تنزل، وجموع الكفر أبطل، عزم مولانا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
البعير يشكو المجاعة للنبي بين الجماعة، قال يا مولى الشفاعة كن شفيعي يا محمد. نادت الهادي غزالة تشتكي تبدي مقالا، يا إماما للرسالة كن ضميني يا محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
هذه الدنيا كساعة، اجعل الأعمال طاعة، واشتري خير بضاعة، زورة الهادي محمد. كلنا يرجو البشارة بالرحل نحو الديارة، حبذا تلك التجارة، زورة الهادي محمد. روضة الهادي نبينا تفرح القلب الحزينة، أبشروا يا زائرين بالشفاعة من محمد. كل من زار المقام فالنبي رد السلام، يعرف الخلق تماما، بشروا ذو محمد. يا حبيب المتقين وسراجا ومبينا، يا أبا القاسم دعينا فأتينا يا محمد. مرحبا يا مصطفانا، حبك الغالي أتانا، من بعيد قد دعانا للحبيب مولاي محمد. مرحبا يا مصطفانا، حبك الغالي أتانا، من بعيد قد دعانا للحبيب مولاي محمد.
لو رأينا الواقفين، لو رأينا القائدين، لو رأينا السائلين الشفاعة من محمد عرفوهم بالمقام، أخبروهم بالهيام، أيقظوهم من منام كي يزوروا لي محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا رسول الله نادي على حب ووداد، وتوجه للمقدر هم بشوق في بعاد، عدوهم مولاي محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
وسلام الله يترى أطر الكون ومرا، شرح الصدر وسرا للحبيب مولاي محمد. أين أصحاب الكمال؟ أين سادات الرجال؟ أنفقوا من خير مال قاصد المولي محمد. رب رد الحاسدين عن عذانا خائبين، كلنا عونا معينا للحبيب مولاي محمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
نرجو فضلا منك ربي، نرجو فضلا لن يزولا، ورضاء وقبولا، واتصالا ووصولا للحبيب مولاي محمد. يرجو فضلا منك ربي، دورة المختار حبي، كل عام بين صحبي زائر مولاي محمد. وبخير في الختام نبتغي نيل المرام، بجوار للمقام في بقيع يا محمد. صلوات طيبات زاكيات ناميات غاليات دائمات للحبيب مولاي محمد.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara mana sansa, Allah ya ƙara mana biyayya gare shi. Al'imamun Nasafi, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin kalan halittar mu ba ne. Ba irin kalan halittar mu ba ne. Sallallahu alaihi wasallama, Allah ya halicci kansa ne daga albarka. Sannan Allah ta'ala ya halicci idanuwansa daga kunya. Shi yasa zaka ga da'iman wa khafidu tarfin. Ko da yaushe zaka ga idansa haka, saboda ko ƙananan yara annabi bai kallon su. Ƙananan yara fa, ba wai manya ba. Annabi ya ƙura mutum ido haka, annabi haka yake in zai kallo kuma da gefen ido, amma bai ƙura ido haka yana kallo. Saboda Allah ya halicci idanuwansa ne daga kunya. Allah ya halicci kunnen annabi daga kishi. Yana kishin aiwa Allah abokin tarayya. Baya so kunnensa baya so ya ji ana haɗa Allah da wani. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan Allah ya halicci harshen annabi ne daga zikiri. Kaga mu sai mun shirya muke zikiri, shi ko ko da yaushe cikin zikiri. Sai da Aisha ta ce bai taɓa shigowa gida ko ya fita ba da zikiri. Sahabbai kuma suka ce muna gane lokacin sallah ne in muka ji zikiri. Sannan in an idar da sallah ma muna gane an idar in mun ji zikiri. Sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya halicci labban annabi na sama da na ƙasa daga tasbihi. Ko da yaushe za ga leɓansa suna motsi yana tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya halicci fuskarsa daga yadda. Daga yadda da Allah. Allah ya halicci ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallam daga ikhlasi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci zuciyarsa ne daga rahma. Allah ya halicci tunanin annabi daga tausayi.
Allah ya halicci tafin hannunsa daga karamci. Allah ya halicci gashin jikinsa daga ciyayin aljanna. Allah ya halicci miyansa daga zuma. Allah ya halicci naman jikinsa daga garin miski na aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ko gumi ya in ya zufa sai ka ji kamshi, saboda can ciki ma mai kamshi ne. Shi ba wai irin mu ba ne sai in ka sha turare, amma da an daɗe a rana kuma an yi zufa sai ga mutane suna toshe hanci. Haka kawai sai ka ji mutum yana wari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan rana ta dake shi har yi zufa, a lokacin zaka ji kamshi na tashi, saboda ranar ta gasa shi, an taɓo can cikin, kuma can cikin ya fi wajen kamshi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci kasusuwansa daga kafur na aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci haƙoransa daga albarka. Allah ya halicci kafafunsa daga tafwidi, mai da lamari ga Allah. Allah ya halicci dantsansa daga kuwa, ƙarfi. Ko garkuwa bata kai dantsan Annabi ƙarfi ba.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya ƙare halittarsa haka, sai ya ɗauko shi kacokan, sai ya kawo mana shi duniya, sai ya ce mana: hazihi hadiyatun minni ilaikum fa'arifu qadraha wa waqiruha wa azimuha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga kyauta nan daga gare ni, ni Ubangiji, zuwa gare ku ku bayi. Kyauta daga gare ni zuwa gare ku. Saboda haka ku girmama wannan kyauta, ku azzama ta, ku karrama ta, ku mutunta ta, ku kamba mata. Saboda haka duk irin wannan tarukan da muke duk cikin girmama Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine shi ke cewa bihi zinatul hadarat wa qirwa azima. Da albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne alalurin Allah gaba ɗaya suka ƙawata. Da kwarjininsa ne, da kyawunsa ne halarori suka ƙawata. Nafsin Annabi ita ta ƙawata nasu, kalbin Annabi ita ta ƙawata malakutu, hankalin Annabi shi ya ƙawata jabarutu, ruhin Annabi shi ya ƙawata lahutu, sirrin Annabi shi ya ƙawata hahutu. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya aiko shi a lokacin mutanen duniya suna tsananin buƙatar shi. Ana cikin tsananin buƙatar shi. Ka san duk abin da baka ganin mutuncinsa ko baka sha'awarsa ko baka neman shi, wato buƙatarsa ce bata motsa maka. Idan kana so ka san darajar abinci, ka daɗe baka ci ba tukun, sai ka ga abinci ɗan kaɗan irin wanda bai fi a baya yaro ɗan shekara 3 ba, za ka ga yadda za ka girmama wannan abinci saboda kana sha'awarsa a lokacin. Haka nan idan kana so ka san darajar ruwa, ka daɗe baka sha ba, a kawo maka kofin ruwa ɗan ƙarami, ka ga yadda za ka riƙe shi hannu biyu biyu kana girmama shi. Haka nan bacci, ka daɗe baka yi ba, sannan ka samu damar yi. Haka nan duk abin da ka sani, idan ka ga kana wulaƙanta abin ko kana rena abin, ka yi amfani da abin ne ya yi yawa. Amma ka ƙyale abin, ka manta da shi a jima, buƙatar abin ta motsa, ka same shi, ka ga yadda za ka yi da shi. To haka duniya ta kasance a wannan lokaci. Masu shan giya na yi, masu shan jini suna yi, masu bautar gumaka na yi, waɗansu duwatsu suke bauta, waɗansu taurari, waɗansu wuta suke bautawa, waɗansu kuma suna bautawa rana ne. Shaiɗan yana ta wasa da su. Wani ma dabino yake bautawa. Zai je tsinko dabino ya sa matarsa ta daka a cura, sai ya sassaƙa gunki da shi. Saboda Larabawa matafiya ne, suna fatauci. To idan zai tafi da wannan gunkin, zai tafi yana bauta mishi a hanya. Idan tafiya ta yi tsawo, guzurin da ya taho da shi ya cinye, to fa gunkin ma shi ma fa sai dai haƙuri.
Allahu akbar.
Wala zai cinye Ubangiji kawai. Kuma Allah shi ne fa.
Allahu.
Idan yunwa ta motsa sai dan balla hannun, ba zai bari kowa ya sani ba. In ya balla hannun sai ya ɓoye kayan shi, sai a ci gaba da bauta. Can kuma sai a sake dawo ce Ubangiji a ɗan ƙara haƙuri kuma sai a ɓalli ƙafar.
Allahu akbar.
In ba a samu abinci ba haka za a sake zuwa ba. To Ubangiji sai a yi haƙuri, wallahi yunwa ce ta buƙatar da mu, yanzu kanku muke buƙata. Sai a ɓalle kan a ci, ƙarshe sai a cinye Allah duka. Kuma Saboda dabbanci ba zai sa ya gane ba gobe ya hatara, a'a, sai ya sake sawa a yi mai wani kuma.
Allahu akbar.
Kuma gobe ma ya ƙara cinyewa. To haka shaiɗan yake ta yin wasa da ƙwaƙwalwar mutane, ya mai da su kamar dabbobi. Ba abin alfahari sai iyaye. Akan alfahari da iyaye za a zubar da jinani, a kashe dangi da abokai. Al'umma ce jahila, ba rubutu ba karatu, haka annabi ya zo ya iske su, su Larabawa a wannan lokaci. Shine zaka ja Shehu yana faɗi yana cewa bihi barra'u fil ilmi ba'da jahalatin wa nalu ba'id al-khusri kullu rabahi. Duk wannan feleken da kaga Larabawa suna yi da gwaninta wurin iya magana da ƙwarewa wurin ilimi, da can jahilai ne. Shehu ya ce annabi ne ya zo musu da ilimi, ya zo da littafin da babu abin da babu a ciki, ma farradna fil kitabi min shay. To daga nan ne suka samu riba bayan da can asararru ne. Idan aka haifa wa mutum ya mace, to fa shikenan sai bakin ciki ya same shi. Da ta tasa sai ya fita bayan gari ya je ya binne ta da ranta saboda tsoron abin kunya. Shine zaka ji Qur'ani yana faɗi wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussu fi turab sama ala sama. Idan matan mutum tana naƙuda sai ya fita ya gudu ya fita ya je daji, sai ya gaya mu ne ce da Allah in ta haihu a zo a gaya mun abin da aka samu. Zai fita bayan gari gaban sai yana faɗuwa kar a ce mace ta haihu. To idan fa ta haifi namiji za a zo a rungume shi, ai ihu, ai batsa, a kira sunan gumaka, ai shirka, a faɗin mugayen maganganu, shi kuma ya kirari. Idan kuwa mace ta haifa kuma wanda zai zo ya masa bishara ya san bai kai shi jarumtaka ba, to ba zai ƙaraso ba. Daga nesa zai ce ta haihu, zara takobi, me aka samu? Shi mace ta haifa, sai ya juya.
Allahu akbar.
Allah.
Amma ba zai iya ƙarasowa ba. Haka fa ake yi fa. Matanka ta haihu, to ƙaraso man. A'a, na gaya ma ta haihu, me aka samu? Mace ta haifa, sai ya juya da gudu ya koma cikin gari. Saboda in ya ƙaraso kashe shi zai. Ba a musu bishara haihuwa da mace kusa-kusa. Sannan kuma idan ya shigo gari ya zama abin nunawa, abin dariya. Da ya shigo sai ga ana da ga mutumin can, ga mutumin can. Me yake ba baka ji labari matarsa ta haihu ba? Me aka sa mace ta haifa? Sai a kyalkace da dariya. Shi yasa ko wani yaƙi annabi mata bai kamata su ƙi shi ba. Ko wani yaƙi ya farin ciki da sa haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mata su ya kamata su yi farin ciki, su tara junansu, su yi wa annabi kirari, a karanta alkur'ani, a yabo, su raba abinci, su raba kuɗi. Wanda ya ba su yanci haihuwar watan haihuwarsa ne kama. In ba dan annabi ba da an binne su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya hana. Kuma da Allah ya so ya nuna ishara da daraja, idan aka haifa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗiya mace, sai ya ɗauko ta ya fito da ita waje, ya riƙe kayan shi.
Sallallahu alaihi
Ai ta mamaki, a'a, wannan wani irin mutum ya yi annabin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. In ba haka ba ya za a yi haka? Ba sa son 'ya'ya mata. Idan yaran suka dan fara rarrafe, suka fara da ta dan mazo, sai uwar ta zo ta ɗauke kayan. Da ta tasa kuma sai dan ja ta bayan gari, sai haƙa rami ya binne ya dawo gari. Haka suke yi saboda tsoron abun kunya. To haka duniya take a wannan lokaci. Idan mai gida ya mutu ba a ba mata gado, su ake gado. Idan mutum ya mutu to babban ɗansa shi zai gaje komai a gidan, har matan ma, sai dai uwarsa kawai. Sai kuma wanda ya ga ta manyanta da yawa sai ya sallame ta ce ki sauran kuma zauna, zai ci gaba daga inda babansa ya tsaya. Haka ake rayuwa. Dabbobi ko ba hankali ba tunani, ba masu mulki masu faɗa aji sai bokaye da matsafa, su ne masu faɗa aji. Su kuma aljanu shaidanu ne malamansu, suna zuwa satan jiyo maganan mala'iku, Kuma sai zo su isar da boka, su isar wa bokaye, bokaye kuma su gaya wa sarakunan maguzawa. Haka ake ta yi. A wannan lokaci duniya ba ta san kowa ba sai waɗansu manya-manyan bokaye guda biyu. Waɗannan su ne masu faɗa a ji. Akwai Rabi'a ibn Mazin bin Gassan wanda ake kiransa Sadihu. Shi wannan Sadihu zallan nama ne shi, shi bai da ƙashi a jikin shi, kansa ne kawai ƙashi, amma ko ina nama ne. Shi bai da ƙashi, kansa ne kawai ƙashi, kuma kullum awa ɗaya kawai ke bacci, baya yin bacci sai awa ɗaya da safe. Idan dare ya yi ko kuma rana ta faɗi, sai a ɗauke shi, nan naɗe shi ake kamar tabarma, haka ake nan naɗe shi, sai a ɗauke, sai a kai shi saman dutse, sai a shimfiɗa shi, shi kuma sai ya ƙura wa taurari ido, haka zai ta kallon taurari cikin dare, yana karantar su, yana karantar abin da yake faruwa. Da gari ya waye sai a hau a nan naɗo shi, sai a dawo da shi, sai ya kwanta ya bacci. To idan rana ta yi, sai manyan bokayen duniya da manyan sarakuna da matsafa sai zo su kewaye shi, shi kuma sai ya dinga faɗin abin da zai faru. Haka ake yi. Boka na biyu kuma ana kiran shi Shik ibn Bahila ibn Badir al-Yamani. Shi kuma komai nashi ɗaya ne, idansa ƙwaya ɗaya ne, kunnensa ɗaya ne, hannunsa ɗaya ne, ƙafarsa ma ɗaya ne. Bokaye ne amma kamar aljanu su ma, saboda tsabar su ba da aljanu da suke. Wasu ma suna cewa shi Sadihu da shi Shik ibn Bahila aljanu ne suka sadu da iyayensu mata suka haife su, saboda haka rabinsu mutane ne, rabinsu aljanu. To a wannan lokaci waɗannan manyan bokaye su ne masu faɗa aji, su ne masu faɗa aji. Ana haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce wa mala'iku su jefa aljanu da taurari da duwatsu na wuta, aka jajjefe su.